A ɗauko mic. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Masjid Sa'id bin Zaid da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alayhi Shaykhan na Sheikhul Allama Muhammad Fuad Abdul Baqi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau yayi daidai da 13 ga watan Safar, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wanda ya daidai da 28 ga watan 7 miladiya 2026. Kuma wannan shine darasinmu na 94 a cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Za mu tashi kan kitab da mala ya ce Kitabul Idaini, babi da zai magana akan sallan idi. Bayan Juma'a ma sallan idi ne, amma idi ne da ke na mako-mako. Amma a shekara kuma muna da idi guda biyu da muke da su. Wannan idin da ake yin su, ana yin su ne da a duk shekara, wadda in ɗaya a lokacin da yake da alaƙa da watan Ramadana, ɗaya kuma wanda yake da alaƙa da aikin haji bayan an yi. To dukansu kowanne yana da manufofinsa da Ubangiji ya shar'anta. Nasara da Yahudu suna da idi da suke yi. To saboda idin da suke yi daban nasu, sai Ubangiji mai ya sa al'umman musulunci ma ya zaɓa musu ranar mai idi. Annabi Musa da ya zo ya yi muƙabala da bokayen Fir'auna, ai shi ma ranar idi aka yi. Ya ce, shin in za a yi muƙabalan? Ya ce, amma za a taru. Ya ce, amma taruwar ya zama ranar idi, ya zama kowa yawmuz zina, ranar ado, ya zama kowa ya zo. Annabi Musa ba zai tara mutane ba, amma Fir'auna yana da daman da zai tara mutane. To sai Annabi Musa ya amfani da wannan daman don ya isar da saƙon shi. A matsayinka na musulmi, a matsayinka na Ahlus sunna, duk inda ka je ka ga wani taro, in dai da daman isar da saƙon Allah da manzansa, kar ka yadda ka bai wasa da wannan dama. Saboda kai akwai taron da ba za ka iya tarawa ba, amma masu hukuma za su iya tarawa. In sun tara, kai kuma me ka yi amfani da wannan daman don ka isar da saƙon Allah. Kamar baran ma yanzu da aka sa Ahlus sunna a gaba a duniya, musamman Ahlus sunna an sa su a gaba ko ina. To me ya kamata? Me ne aqidatu Ahlus sunna wal jamaa? Me ne Ahlus sunna suke kai? Me da me suke yi da ake tuhumar su da ta'addanci da sauransu? Abin da ya kamata mu tsaya mu karantar da me aqida na sahabbai da me da sauran abin da yake kai. Kafiran duniya ba ruwansu da yan bid'a, ba ruwansu da yan bid'a, saboda sun san yan bid'a ba addini na gaske suke yi ba, addini ne na kawai ko ayi ko mai kawai ayi, ba su ganin ƙalubale a kai. To amma Ahlus sunna su ne suke kan addini na gaskiya, to dole za a samu su ido, dole za a yaƙe su, dole za a kai musu hari, dole za a musu munanan maganganu, za a faɗa abin da aka dama a kansu da sauransu. Wani ma zai danganta kansa cewa shi ɗan izala ne ko Ahlus sunna ne, shi ɗan salafiya ne, amma zai ta'addanci, zai mummuna. Wannan ƙarya ne. Salafiya ba haka suke ba, salafiya ba haka yake ba. Ko da kake ga ƴan ɗariƙa suke cewa ai ƴan salafiya su suke boko haramun, su suke bandit da waye waye, ƙarya ne. Ƴan bandit ana nuno su ga sunan daban-daban, suna yin wazifa, suna yin wazifa a jeji, suna yin maulidi a shekara, suna yin abubuwan da yake ya shafi, sun ce su ƴan ɗariƙa ne. Za a gansu da hoton ma shehunai a jiki. To sai ka ce kada ka haɗa su da izala, kaga ba za ka haɗa su da izala da sauransu ba. Duka wannan abubuwan jarabawa ne al'umma suka faɗa cikinsa. Amma ina za a fita? Wallahi babu hanyar da za a fita in ba karantarwa ba. Karatu shine zai warware. A sa littattafai da ake tuhuman a ta karantar da su. Ba kana tuhuman Bukhari, kana tuhuman Muslim, kana wannan Bukhari ne muke karantawa.
Tunda muka fara daga farko zuwa nan, hadisai na 505 za mu tashi yau. Wani hadisi ne muka karanta ke karanta ta'addanci? Wani hadisi muka karanta ƙwaya ɗaya yake karantar da ka saci kayan wani ko kuma ka ci dukiyar wani? To wannan shine Ahlus sunna. Wannan shine aqidatu Ahlus sunna wal jamaa. A sa littattafai a ta karantarwa. Duk wani tuhuma zai kare. Amma in za su tuhuma za su yi komi don a hana karantarwa shine. Abin da ya faru na Burkina Faso da kake gani, malami ne, babban malami ne. Kowa ya ji maganganun da Farfesa Muhammad Sani Umar Musa ya yi a kansa. Yace suna yana gaban su a Jami'ar Islamiyya na Madina. Duk duniya ba jami'ar da aka sa mata ido da sufaye da Yahudawa da Nasara sun sa ido ma Jami'ar Islamiyya na Madina. Sun sa mata ido oba. Sun ce aya nan ake kaza ake kaza, kuma ba a taba samun malami ƙwaya ɗaya da ya karatu a Jami'ar Islamiyya na Madina ya zo ya ta'addanci a duniya ba, babu shi. Tun da aka yi jami'an har yau babu malami ƙwaya ɗaya da aka taɓa samun shi da ta'addanci. Duk malaman da suke nan Najeriya wanda suke karatu a cikin Jami'ar Islamiyya, ba malami ƙwaya ɗaya da zaka ce gashi nan da shi yake ta'addanci ko kuma ka tada ta'addanci a Najeriya, babu shi. In akwai kuma zuwa fara, babu shi. Farkon wanda suka fara dawowa nan zaka ce su Dr. Ahmad BUK, me ya dinga yi? Su Malam Abdulwahab me suka dinga yi? Karantar da abu suke. Su Malam Jafar da su Dr. Sani da sauran su Malam Idris Anan Margaye da su Malam Balantu da su Malam Aminu Yalwan Shandan da ke TH, duk wayannan fa su ne ɗaliban Jami'ar Islamiyya na Madina, tunda su Malam Jalo Jalingo da sauransu. To waye ne a cikin su kaje ya koyar da ta'addanci? Waye a cikin su yake ta'addanci ko kuma yake goyon bayan ta'addanci? Babu shi. To duk wannan na gwada ma ƙarya ne da bibiyan abin da bai dace ba. Abin da yake akwai a zanna a karantar da al'umma. In an karantar da al'umma duk wannan matsalolin zai warware. Amma in ba karatu to ana fada cikin fitina da sauransu. Allah ya tsare mu, Allah ya raba mu da shi. Malai ce kitabul salatul idaini. Babi nan wani gida ne da za mu shiga wanda zai magana akan sallan idi guda biyu da ake yi. Kuma sallan idin nan dukkan su ana yin su ne da safe, ba ana yin su ne da daddare ko kuma da rana ko kuma da wani abu, ana yin su ne da safe. Kuma da hukunce-hukuncen da zai magana akan sallan idi, idul fitr da kuma idul adha. Wannan duka Ubangiji ya shar'anta ne dan al'umma su samu cikin nutsuwa da kuma abin da yake cikina na ni'imar da Ubangiji ya bayi su gode masa. Hadisi na farko mala ya ce wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala shahidtu al-fitrati ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar wa Usman radiyallahu anhuma yusalluna qabla al-khutbah thumma yaktubu ba'da. Wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, yaddan Allah su tabbata a gare shi shi da ma'aifinsa, yake cewa manzon Allah burka su tabbata a gare shi yake cewa Abdullahi Abbas yake cewa na shaidi manzon Allah sallan Idul Fitr. Idul Fitr shine me? Azumi, in an gama azumi. Yace na shaidi manzon Allah yayi sallan Idul Fitr, kuma lokacin Abubakar ma na ga yayi, haka lokacin Umar ma, haka lokacin Usmanu, raddan Allah su tabbata a gare su. Dukkan su sun yi sallan nan ina nan, amma dukkan su suna yin sallan idin ne kamun su zo su yi huɗu ba. Suna yin sallah, bayan sun yi sallah ne sai su yi huɗu ba. Ba a yin huɗuban idi kamun a yi sallah, sai an yi sallah tukun ake yin huɗuba. Ba kamar sallar juma'a ba. Juma'a kuma ba za a yi sallah ba sai an yi huɗuba. Yanzu juma'a ba za ka zo kawai liman daga zuwan sai ya hau mumbari ya yi sallah kawai, bayan ya yi sallah kuma ya ce me, to bari ya yi huɗuba bayan an yi sallah. Ba a haka. To wannan sai dai a ce sallan azhar za a yi, amma ba dai sallan juma'a ba. To tunda ita shar'anta sharaɗinta sai an yi huɗuba. To saboda haka ko huɗuban nan kuma kamar yadda muka faɗa, ko da ɗan kalmomi kaɗan mutum zai faɗa, duka huɗuban ba ta wuce minti 2 ba ma in yayi ta, to huɗubar ta yi. In yayi khutbatul haja, ya karanta aya ɗaya ko hadisi ɗaya, shikenan ya zanna, ya sake tashi ya karanta hadisi ɗaya ya zanna, aka yi sallah, shikenan sallar ta yi, magana ya ƙare. Amma in bai yi wannan ba kuma, to sallar ba ta yi ba. Shine ake lissafi. To amma ita idi sai an yi da sallah ake yin huɗuba. Karajan nabi sallama ka anni anzuru ilayhi hina yajlisu bi yadihi ثم أقبل يشفقهما حتى جاء النساء معه بلال فقال يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايئنك. ثم قال حين فرغ منها أنتمن على ذلك؟ فقالت امرأة واحدة منهن لن يجيبهن غيرها نعم. قال فتصدقنا فبسط بلال صوبه ثم قال: هلموا لكي فداء أبي وأمي، فيلقون فتقا وكواتم في ثوب بلال. Wannan hadisi ci gaba da hadisin Abdullahi dan Abbas ne, yake cewa manzo Allah buka su tabbata a gare shi ya fita sallar nan, ya ce kaman ina ganin sa yanzu a ido na. Abdullahi dan Abbas yana ba da labari, ya ce kaman ga manzon Allah yanzu ina ganin sa ya je ya zanna da wani sandan shi da yake riƙe da ita a hannunsa, wanda yake riƙe da ita. Ya je ya zanna, ya me, ya je ya yi sallar. Ya je bayan an idar da sallah, summa aqbala yashfaquhum hatta ja'a an-nisa. Yayi gama, yayi huduba wa maza, babu an sakowa. Da yayi huduba wa maza ya gama, sai kuma ya je wajen mata. Da ya je wajen mata ya musu huduba. A cikin babin duka malam bai kawo hadisi ba saboda hadisin Muslim ne ya kadaita da ruwaito shi. Yake cewa manzo Allah buka su tabbata gare shi da ya je wajen mata ya musu wa'azi, ya tunatar da su, ya ce musu dukkansu ya ga majoratinsu suna cikin wuta. Majoratin mata ya ce ya kawo wannan aya, yake cewa manzo Allah yake cewa me? Ya ma'asharan nisa, tasaddaqna wa aksirna al-istighfar fa inni ra'aytu aksara kunna ahli an-nar. Yace ku yawanta istighfari, ku yawanta tuba, ku yawanta sadaka, saboda na ga da yawan ku kuna cikin wuta. Wata mata sai ce, qala imra'atun jazla, wata mata sai ta ce, lima ya rasulullah? Manzo Allah da ya ce me? Yakfurna. Manzo Allah ciki ya ce yakfurna, sai ta ce, ayakfurna billahi ya rasulullah? Shin suna kafircewa me? Ma Allah ne? A manzo Allah ce a'a, yakfurna al-ashira, suna kafircewa ma abokin zama, ni'imomi da aka musu. Zaka iya shekara, manzo Allah ce me? Law ahada ilaykunna daharan summa ra'aytu minhunna, inda zaka ce zaka mata abuwa alheri shekara guda, sai ta ga wani kuskure ƙwaya ɗaya ka mata, sai ta ce ai ban taba ganin alheri daga ma ra'aytu khairan minka qattu, ban taba ganin alheri a tare da kai ba tunda nake ma da kai, to me ka taba mu? Haka za ta faɗa, me ka taba mu? Can in kuma an ce ta tuna dai, ta ce to hana rantsuwa, zai a dan irga wasu abubuwa haka. To wannan duka kaga ne ai akwai hana rantsuwan kenan. To duk wannan abin ke gwada ma cewa su haka suke. Manzo Allah ya ce kuma su yawanta istighfari, su yawanta tuba, saboda ya ga da yawan su a cikin wutar jahannam. Da ta faɗi wannan sai ta ce a manzo Allah ya ce to lallai saboda ya ga majoratin su ya gansu a wuta, saboda su dinga yawanta sadaka, suna yawan kafirce ma mai abokin zama, da kuma yawan la'ana da suke yi. Suna yawan la'ana, yanzu yanzu za ta yi zagi, yanzu yanzu za ta faɗi kaza. To wannan daga cikin abin da yasa aka ce manzo Allah ya ce musu dinga yawan istighfari da yawan tuba. Kuma manzo Allah bayan ya faɗi wannan, shine yayi musu huduba, sai karanta musu ayan nan. Ya ku manzo Allah ya kace masa, ya kai annabi nan, in mu'mina ta zo za ta maka baya mubaya, ta yi alƙawari cewa me ba za ta yi sata ba, ba za ta yi kashe 'ya'ya ba, kuma ba za ta yi abubuwa ba. Allah ya jera a cikin Alƙur'ani, aka jera a cikin Suratul Mumtahanat din aka jera mai Allah ya ce me abin da yake ciki me na farko, ba za su yi sata ba, ba za ta yi kaza ba, za ta yi kaza ba. Allah ya jera su. So da dama an san mata suna dan laƙe, dan rage kuɗin cefane da ɗan sauransu da ake, wannan abu ne da ɗabi'a su ce. To maza Allah ya faɗa na'am.
Malam, wajen kashe ‘ya'ya ɗin nan yayi.
Eh, misali a da su jahiliya ana kashe 'ya'ya mata. To wannan shine abin da suke magana. To musulunci da ya zo ya hana. Ana ai su sukan kashe 'ya'ya mata a jahiliya. In an haifa mutum ɗaya mace ma har haushi ke ji an faɗa masa. To suna kashe 'ya'ya mata. Shine Allah ya ce mai sun yi alƙawari ba za su kashe 'ya'ya mata ba.
Malam, a yanzu ɗin ma kamar ƴan gayu gayu haka dai kan ya kamata.
Eh, suna eh.
Wai sai ita ba za ta haihu ba, ta zo yanzu ta haihu, yanzu za ta yi tazara.
A'a, wannan misali in ta yi tazara wannan daban. Amma misali yanzu haka kawai idan Allah ya ce mai kar ku kashe ƴaƴanku saboda gunin wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuqukum wa iyyakum. Allah ya ce kar ku kashe ƴaƴanku saboda talauci. Saboda talauci Allah ya ce kar ku kashe ƴaƴanku. In kana da ƴaƴan da misali mace tana da ciki yanzu, sai kana tsoron talauci da sauransu, sai ka ce to bari ka, kuma cikin ya kai matsayin da bai kamata a zubar ba, sai ka ce bari ka zubar da cikin saboda kana tsoron talauci, wannan haramun. Amma akwai wanda ana ganin in ta bar ciki zai iya rasa ita rayuwarta, zai iya sa ta cikin fitina da sauransu. To wannan kuma me in dai bai kai watannin da ake ganin an hura masa ba, wannan malamai sun halatta, ba matsala ciki. Nan ma likitoci su za su ba da shawarin abubuwan da yake, saboda fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun.
Su ne ada ahalin zikiri ana. Likitoci su ne ahalin zikiri ana. Malami ba zai baka, bai san abin da zai tafi da sauransu ba. Amma shi likita ya san abin da ke kai kawo da komai, zai sani, auna ya gani, kuma zai ba da shawarin da ya dace. In yana ganin ba zai yi ba, sai a ce to shikenan. Sai a ce to za a iya cire shi in ba matsala. Amma har kawai dan tsoron talauci, wannan haramun yana daga cikin da zai iya faɗa ciki. Shine. To manzo Allah ya ce ku yi sadaka, shine da suka je din manzo Allah da ya karanta wani ne an tunna azalika. Manzo Allah ya ce ku ɗin nan kuna kan wannan abin da yake ciki. Sai suka ce eh. Fa qalat imra'atun wahidatun minhunna, sai ɗaya take cewa lam yajibuhunna ghayraha, ba wanda ya ansa manzo Allah ya ita, sai ita shi kadai, ita kadai. Shine wannan matar da muka ce me tace manzo Allah ayakfurna billahi, ta faɗi wannan tambayoyi da ta yi wa manzon Allah. Fa qala na'am, manzo Allah ce fatasaddaqna. Sai manzo Allah ce to ku yawanta sadaka, ku yawanta sadaka. Shine me fa basata Bilalin saubahu, sai Bilal ya ɗauki rigansa haka ya riƙe. Sai manzo Allah dukkan su suka dinga jefa abubuwan sadaka, suka dinga ma mai dan kunne na zinare na ko na gwal ta jefa, mai dan abu zobe ta jefa, sadaka suka dinga jefa munduwa da sauransu, kowa na jejjefawa da sauransu, suka dinga sawa. Sun maƙala halummu likai fada abi wa ummi, suka ce ka zo Bilal, ka zo gashi fam san manzo Allah ma'aifina da ma'aifanmu da ma'aifiyanmu. Fa yalqauna alfawatika wal kawatib, sai suna jefa abubuwan da yake na ado, ana ta ba da sadaka a wannan lokaci suka tara. A wannan ne ma matan Abdullahi dan Mas'ud Zainab ita bata zo da kayan ba, bayan ta koma gida sai ta tattara za ta kai manzo Allah sadaka. Abdullahi dan Mas'ud ya ce mata wannan sadakar da zaki kai ni ya kamata in ci. Sai ta ce masa a'a, ai ni nake kula da gidan, kai fa mijin hajiya ne, ni nake kula da gidan da sauransu da abubuwan da nake duka da sauransu, ita take a gidan da sauransu. Sai ya ce mata a'a, sadakan nan na gaya miki ni ya kamata in ci. Sai ta ce to ba damuwa, ni ba zan baka ba sai na je na tambayi manzo Allah. Sai ta ce to, ya ce mata ba matsala, ki je ki dawo, muna nan a gida, za ki dawo ki same mu. Sai ta je gidan manzo Allah ta ce Bilal ya masa sallama manzo Allah. Bilal da ya sallama ka ce waye ne? Aka ce Zainab ne. Wata Zainab ne? Zaka ce ai Zainab ne matan Abdullahi dan Mas'ud. Manzo Allah ta zo tana tambaya ga abin da take ma Abdullahi dan Mas'ud, gashi gashi, kuma gashi yanzu ta cire dan zakka za ta bayar sadaka ma, ya ce shi ya kamata ya ci, shi ya cancanta ya ci. To ya kake gani manzo Allah? Sai manzo Allah ce masa eh, shi ya halatta ya ci, kuma kina da lada biyu. Tana da lada biyu. Ladanta na farko ta sada zumunci, ladanta na biyu kuma tana da me? Ladan sadaka da ta yi. To duk wannan kaga me? Mace in tana da kuɗi ya halatta ta cire zakka ta ba mijinta. Amma shi mijin yana da kuɗi bai halatta ya cire ba ta ba, saboda ai ciyanta da shanta yana ƙarƙashin sa, yana ƙarƙashin sa. Amma ita ya halatta ta ɗauka ta bashi. Kuma dan ka zama mijin hajiya ai ba laifi ba ne, ba haramun ba ne a musulunci. To manzo Allah da ya aure na Khadija, dukiyan wa manzo Allah yake kasuwanci da shi? To shikenan yake ce manzo Allah yayi haram? Kaga ba za ka ce haka ba. Tana da kuɗi, manzo Allah kuma lokacin bai da kuɗi. Ita ta kashe kuɗinta da komi wa manzon Allah a hidiman da'awa. Ta taimake shi da yawa. Lokacin da manzo Nana Khadija ta rasu, bayan ta rasu da kwana 30 Abu Talib ya rasu. Har ake cewa manzo Allah amul huzn a shekara na 6 bayan aiko manzo Allah, ake ce masa shekaran bakin ciki da ya shiga. Saboda ita tana da kuɗi da za ta bashi komai abin da zai yi. Abu Talib kuma yana tare masa fada a gari. To dukkan sai suka rasu tsakaninsu shekara kwana 30. To manzo Allah ya shiga kunci a lokacin, sai Allah ya kawo Umar ya musulunta da Hamza, sai suka musulunta a wannan lokacin, sai suka mai wancan gurbi tare fada da sauransu. To duk wannan na gwada ma dan wannan abu baya daga cikin abin da zai kace haramun ne dan mace ta ba mijinta zakka da sauransu. Malai cewa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala قام النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفطر فصلى فبدأ بالصلاة ثم قطب فلما فرغ نزل فأتى النساء فذكرهن وهو يتوكل على يدي بلال وبلال باسط ثوبه يلقون فيه النساء الصدقة. Wannan hadisi na Jabir ɗan Abdullahi, idan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzo Allah buka su tabbata gare shi ya tashi yayi sallah ranan Eid al-Fitr. Bayan yayi sallah sai da ya fara da sallah ne yawmul fitr fa bada'a bis salati summa qatafa. Bayan ya idar da sallah ya hutuba. Falamma faraga, bayan ya isar da nazala fa atan nisa'u, sai sauka kan mambari sai je wajen mata ma musu azi fa zakarahunna, ya faɗi huduban da muka faɗa ya faɗa kai.
Wa huwa yataqqalu ala yadi Bilal, yana tare da Bilal, suna tafiya da Bilal. Bilal kuma ya buɗe rigansa haka, fa basata sawbahu yulqauna fihi nisa'i sadaqa, mata suna jefa sadaka da sauransu, suka dinga ba da sadaka da abu da yake ciki, da abun da yake da alaka na sadaka da suka bayar. Wa ibn Mas'ud wa ibn Abbas wa Jabir bin Abdullah qala lan yakun yu'azzinu yawm al-fitr wala yawm al-adha. Jabir Abdullah dan Abbas da Jabir dan Abdullah suke cewa manzo Allah buka su tabbata a gare shi bai kasance ana kiran sallah a ranar sallan karaman sallah ba ko kuma ranar babban sallah ba a yi. In an je filin idi ba a kiran sallah, ba a kuma iqama, duka ba a yi. Sannan kuma na biyu ba a nafila tunda musalla ne. To a nan ne wasu malamai suke cewa to in za a yi sallar idin a masallaci ne, shin za a yi nafila ko ba za a yi ba? Kaga wannan wani magana ne daban. Shi yasa yin sallan idi a musalla shine sunnar Manzon Allah. Sallan idi a masallaci na juma'a ba shine abin da ya dace na sunnar Manzon Allah ba. Allah ji kan Muhammad Nasiruddin Albani ya yi rubutun littafi musamman ma maraddi wa mutanen Saudiya akan cewa me salatul idi fil musalla hiya sunna. Dan rage mara bode karan nan yayi yawa, karan yayi yawa. Eh, manzo Allah ya ce salatul idi, ay Albani ya ce ke salatul idi fi musalla hiya sunna. Ya tattaro hanyoyin hadisan manzo Allah da yake sallan idi a musalla daban-daban da maganganun magabata akai da sauransu, duk ya tattaro ya kawo. Kuma ya ce ba su da uzurin da za su ce me wannan abun shine. To sai aka ce musu uzurin da ke ciki. Yanzu a garin Makka akwai wajen gari ne? Kaga babu. Ba inda za su fita wajen gari su ce za a yi sallah. Wannan duka na gwada ma uzurin da yake ciki da sauran su, uzurin da suka bayar kenan. So saboda haka akwai kowa yana da abubuwan da yake bayar. Su ma suna da malaman da suka ba da fatawa akai ya halatta. Shi ma kuma na da ra'ayinsa da kai. To saboda haka kowa na da ta cewa akan ilimi, amma ba zagi ba cin mutunci. Kowa na mutunta kowa. A lokacin da suke raye su Uthaymin, su Bin Baz, su Uthaymin yana ganin malamin fiqh ne shi. Sun saba da Albani akan fatawoyi, amma in an zo maganan hadisi yakan ce ku je ku tambayi Nasiruddin Albani. Shi bai sani ba, yakan faɗa haka. Yakan ce shi tun da yake a rayuwarsa a wannan zamanin da yake bai ga wanda Allah ya masa rumfa da sama wanda ya san hadisi kamar Malam Albani ba. Haka malaman suka faɗa, haka Bin Baz ya faɗa, haka Uthaymin ya faɗa, manyan malaman duniya sun faɗa haka. Malam Albani ba malamin hadisi na iya ƙasar Saudiya ko kuma iya ƙasar inda ya taso Albania ba ne ko kuma ƙasar Jordan da ya rayu. A'a, malami ne na duniya. Shi malami ne na duniya, ba iya na takaitaccen wani waje ba ne daban da ake magana akai. Saboda shi sunansa ya yaɗa duniya. Shi yasa har abada daga har gobe yan bid'a suna yaƙi da shi, suna faɗa da shi. Saboda hadisansu da yawa na da suke dogara da shi na ƙarya suke amfani da shi. Malam Albani ya ce ƙarya ne ko kuma ya ce bai inganta ba. To kaga ya ɓata musu tuwo. Duk fa faɗan da yan bid'a kake suke da yan izala, wallahi wannan shine lissafi. Duk lissafin su na da su bautar da mutane, su mai da mutane ba san abin da suke yi ba, suna karɓan kuɗin su da suka ga dama. To izala ta zo duk ta wargaza. Duk ta hana wannan abubuwan. Ba za a je a karɓi laya a wajenka ba. Ba za a je a ba kuɗi ka yi addu'a ba. Ba za a je a baka a ce ma me za a yi fidda'u a yanka rago ba. Ba za a ce ma an yi ma aihuwa dole sai ka jira liman ya zo ya yanka ma rago kuma kai masa wuya da koro. Sallar laya ce ma ba za ka yi yanka da kanka ba sai liman ne zai zo yanka ma. A jira anguwa a ta jiran layi liman ya zo kanka. In an yanka kuma wuya nasa ne da ƙororo. In zakara za a yanka anguwa ya an kawo gidan liman ya yanka. To duk wannan kaga da ana yi, to yanzu duk izala ta kusa wa'azi an hana wannan. To zai ba zai faɗa da kai ba? Ai dole ya faɗa da kai. To kaga taron suna da za a yi da sauransu, taron suna akwai kuɗin liman. Dole akwai kuɗin liman. Raɗin suna kuma shi sunan da ya ga dama za ka sa. Akwai abubuwan da da yawa an tare. To ya da ba za su yi faɗa da kai ba? Dole su yi faɗa da kai. Dole ne su yi faɗa da kai, ba za su taɓa barin ka ba. To wannan shine lissafi. Kaga ƴan kasuwa yanzu kaga ba wani in kuma illan kaga demokuraɗiyya ita kuma yanzu in ka je wajen ƴan shaye-shaye zaka ce to za mu hana shaye-shaye. Akwai wanda ɗan siyasan da ya ce faɗa ka. Ka je wajen ƴan shaye-shaye kana neman, ka je ba misali ɗan takara je bayan gari. Sai ce to jama'a ku sani za mu hana karuwanci, za mu hana shi zaman banza.
Za su zaɓe shi? Bai isa ba, ba za su zaɓe shi ba. Sai dai ce, to za mu gyara sana'anku, za mu yi ƙoƙari mu kawo muku ci gaba, ku samu bambanci da kaza da kaza don ku rinka samun kuɗin shigowa. Iya abin da zai faɗa kenan a dunkule. Amma bai sai ce zai hana shaye-shaye ba, bai sai ce zai hana zina ba. So wannan shine kaga illar demokuraɗiyya da ta yi kenan a mashari'a. Kuma harkan shaye-shaye in aka tsaye da shi yana daga cikin kashi 100 da za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda harkan shaye-shaye shine ƙololuwa da yake halaka al'umma. Mutum baya cikin hayyacinsa, ba abin da ba zai yi ba. In baya cikin hayyacinsa, ba abin da kake gani mummuna da ba zai yi ba. To ɗan adam yana cikin hankalinsa ma ya aka kare ba ta ba cikin hankalinsa. Makamin da ya fi kowanne hatsari fa a duniya ba yi shi don kashe dabbobi ba, dan ɗan adam aka yi shi saboda sharrin ɗan adam da yake da shi. Allah ka rufa mana asiri. To duka kaga na gwada ba a kiran sallah, ba a abubuwan da yake ciki. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma qala annahu arsalahu ila الزبير في أول ما بويع له إنه لن يكن يؤذن بالصلاة يوم الفطر وإنما الخطبة بعد الصلاة. Abdullahi dan Abbas, idan Allah ya tabbata a gare shi da ma'aifinsa, yake cewa ya tura sako manzo Ibn Abdullahi bin Zubair a garin Makka, yace masa ka sani bayan an maka mubaya, abinda ake farawa in ka je filin sallan Idi, ba a kiran sallah a ranar sallar karaman sallah da lahiya, wa innamal khutbatu ba'da salati, huɗu ba kuma na yin ta ne bayan sallah ake yin ta. To shin yanzu in mutum ya zo sallar Idi, a cikin kabbarori da ake yi sai ya manta bai yi ba, akwai sujudu sahwi a ciki ko babu? Da ya zo ya kabbara na farko, ba ana yin kabbarori nawa ke a farko? Ana yin bakwai a farko, hadda na farko za ta zama mai bakwai. Na biyu ana yin biyar. To da ya zo sai ya kabbara na farko guda bakwai, a na biyu sai kabbara ɗayansa da ya taso kaɗai, bai yi sauran ba. Shin me sujudu sahwi anan zai ko ba? Babu wani sujudu sahwi a ciki. So ba ta cikin wajibi. Eh, saboda ba wajibi bane, ba wajibi bane sai yayi ta. So dan yayi wannan baya daga cikin abin da za a ce dole sai ya saka. Amma in ya bari da gangan, to shi ake magana da. Amma yayin shine abin da yafi, amma in ya bari da gangan kuma wani abu ne daban. Amma ya manta yayi, bai yi sallah, bai yi wannan kabarorin ba, sallar shi tayi, sallar Idi tayi, ba wani abin da za a ce ya tawo da shi da sauransu. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana Rasul sallama wa Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma yusalluna al-Eid qabla al-khutbah. Abdullahi dan Umar ma ya rawaito yake cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya kasance ya dawwama manzo Allah, in an ce kana, ai duk abin da manzo Allah ya taba yi bai taba canjawa ba akan abin da yake kai, shine me yana yin. Da Abubakar da Umar ma sun kasance dukkan su suna yin sallan Idi ne, bayan sun idar da sallan Idi suke yin huɗuba. Ba a taba samu sun yi huɗuba kamin sallan Idi ba, babu ko ruwayan ƙarya babu. Wannan na tabbatar da cewa abin da yake tafiya. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kana Rasul sallama yakhruju yawm al-fitr wal adha ila al-musalla, fa awwal shay'in yabda'u bihi as-salatu, thumma yansarifu fayaqumu maqabila an-nasi wan nasu julusan ala sufufihim, faya'zimuhum wa yuwassihim wa ya'muruhum, fa in kana yuridu an yaqta'a bis-sana'i qata'aha, أو يأمر بشيء أمر به ثم ينصرف. قال أبو سعيد: فلن يزل الناس على ذلك حتى خرجت مع مروان وهو أمير المدينة في الأدهى أو فترة، فلما أتينا المصلى إذ المنبر بناها كثير بن السلت بن أبي السلت بن كثير بن السلت، فإذا مروان يريد أن يرتقيها قبل أن يصلي، فجذبه بثوبه فجذبني، فارتفع فخطب قبل الصلاة، فقلت له: غيرتم والله. قال: أبا سعيد، قد ذهب ما تعلم. فقلت: ما أعلم والله خير ممن لا أعلم. قال: إن الناس لن يكونوا يجلسون لنا بعد الصلاة، فجعلتهما قبل الصلاة. Wannan Abu Sa'id al-Khudri, Malik Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, idan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya kasance ya dawwama a ranar a sallan Idi, in ya fita abin da yake farawa a sallan karaman sallah ko babban sallah, abin da yake farawa shine sallah. Fa awwal shay'in yabda'u bihi as-salatu, farkon abin da zai fara shine sallah. Summa yansarifa, sai kuma ya juya ya fita. In ya fita sai ne Sai ya tafi, fa yaqumu muqabilan nas, sai ya fiskanto mutane, ya juyo ya kalle su. In ya kalle su, wannasu julusan, mutane kuma suna zazzanne, ala sufufin, akan sahunsu, ba sa ma canja inda suke zanne, suna zanne akan sahunsu. Wa yuwassihim, manzo Allah ya musu wasiya, wa ya'muruhum, kuma ya umarce su. Fa in kana yuridu an yaqta bis sana'i qata, in ya kasance zai fara da yabo sai yayi, ko wani zai magana ko sai ya manzo Allah yayi magana, ya umarni da sauran abun da yake ci, au ya amuru shay, manzo Allah zai iya ranan a shirye mayaka ce to lokaci kaza za ku fita da sauransu da wasu umarni manzo Allah yayi umarni da sauransu yayi. Summa yansarif, sai manzo Allah ya juya ya tafi, ya je wajen mata ya musu huɗuba kamar yadda muka ji a baya. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri ya ce mai manzo Allah bai gushe ba, mutane ba su gushe ba kai suna nan akan haka, hatta kharajtu ma'a Marwan, sai da muka fita wata rana sallan Idi da Marwan ibn al-Hakam, lokacin shine amirul Madina, an nado shi daga lokacin da aka nada shi shine gwamna a garin Madina. Yace huwa amirul Madinati, a shi lokacin shine shugaba a garin Madina, fil adha ayami aw fitr, a sallar layya ko karaman sallah ko babban sallah. Wanda ya rawaito hadisin yayi shakka akai, amma ba matsalar komai a ciki. Yace falamma ataina al-musalla, da muka je filin idi da za mu yi sallah, izil minbari banahu, sai ga munbari an riga an gina shi, an yi a wajen an aje shi. Kasir ibn Salt shine yayi, wanda ya gina munbarin ma sunansa Kasir ibn Salt. Fa idza Marwan yuridu an yartaqihu, sai ga Marwan kawai je daga zuwa sai ƙoƙarin ya hau munbari. Me ake farawa? To ko shi yana zuwa ko sai hau munbari, sai ƙoƙarin ya hau munbari. Kawai sai Abu Sa'id Khudri ya jawo shi da baya, fajazabahu bi sawbi, ya kama shi ya jawo shi, fajazabani, sai ya fisge hannunsa kawai ya hau munbari. Fartafa'a fakataba, kawai sai ya hau ya huɗu bassa, ya huɗu bashi qabla salati, kawai sai ya huɗu ba kamun sallah. Cikin su akwai wani sahabi wajen yake cewa wannan amma hada faqad addama alaihi, wace wannan da ya hana shi lalle ya isar da abin da yake hannunsa. Shine me ya ce? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa man lam yastati fa bi lisani. Yace to kuma kaga shi ya amfani da hannunsa ya hana shi. To lokacin kaga me sai da ya hana shi kuma bai bi abin da yake ciki ba. Fa qultu lahu, sai bayan yayi huɗu ba an yi sallah, fa qultu lahu, sai nace masa, sai Abu Sa'id ya ce masa ghayyartum wallahi, kun canja wallahi, ba haka manzo Allah yake ba, kun canja, ba haka ba ne, ba daidai ba ne. Yace gayyartum. Fa qala Aba Sa'id, ya ce Abu Sa'id al-Khudri ka sani, qad zahaba ma ta'lam, abin da ka sani fa ya riga tafi, abin da ya sani na ilimi da bin manzon Allah da sauransu, ya ce ya tafi. Al'umma sun fara canjawa tun lokacin, an fara samun matsala, an fara canjawa. Yace masa fa qultu, sai Abu Sa'id ya ce masa, ya nace masa ma a'lamu wallahi khairu mimma la a'lam. Yace ka sani abin da na sani wallahi yafi alheri sama da abin da ban sani ba. Saboda abin da ya sani daga manzo Allah na sunnonin manzo Allah, ai babu alherin da yafi wannan. Abin da ya sani na bin manzo Allah, akwai wani abin da yafi shi duk duniya? Ita manzo Allah abin da ya zo da ita shiriya ne faratas, babu alaman duhu a cikinta, babu alaman datti a cikinta, babu wani alaman baki-baki a cikinta, fari ne tas, tafi nono fari, shari'ar da manzo Allah ya zo da ita. Saboda haka in kaga baki a ciki ko wani mummuna abu, sai dai mutane ne suka canja, amma ba a shari'a bace ta isar. Muna da abubuwan da za mu isar, saboda haka sai mu zo mu yi hudubar kamar mu yi sallah. Ai mutane dole zanna su jira sallah. To kun ga fatawarsa shi da yake kuma kuskure ne, kuskure ne shi. Amma duk da haka akan wannan ba za ka ce masa me ka cire shi a musulunci ko ka ce dan bid'a ba ne shi. Mujarradi mutum zai iya yin abu bid'a ce yayi, amma shi fa bai zama dan bid'a ba. Kamar yadda ka sani akwai mutumin da zai iya yin abu kafirci ne yayi, amma shi bai kafirta ba. Kafirci yayi wannan abun amma bai kafirta ba. Ta yaya? Saboda akwai abubuwan da manzo Allah ya faɗe su, akwai kufurin duna kufur. Yanzu wanda ya ce shi ya fi yadda da demokuraɗiyya sama da shari'ar musulunci, wannan kafirci ne, amma bata cire shi a musulunci ba. Saboda me? Sai an masa bayani me shari'ar musulunci, ya fahimci komai abin da yake ciki, ya ce eh, abin da Allah ya saukar wa manzon Allah da abin da manzon Allah ya zo da shi, eh lalle wannan shari'an bata kai demokuraɗiyya kaza da kaza da kaza ba. In ya faɗa haka sai ce to amma ka san sharrin abin da ke ciki ko? Ya ce eh ya sani da komai. Ya ce to bai ka fita a musulunci. Amma mujarradin da yawon nan ba za ka ce ka cire shi a musulunci. Yanzu duka mu musulmai da muke Najeriya, Muna ƙarshen demokuraɗiyya, akwai wanda ya ce ma demokuraɗiyya ta fi shari'a musulunci? Babu, sai dai in jahili tukururun jahili. Amma wanda yake kan musulunci ya san cewa shari'a musulunci tana da ‘yanci, ta ba da dama saboda demokuraɗiyya. Kuma damammakin da ke cikinta yana da yawa. Tunda dukkan wanda yake musulmi, wanda yake wakiltar mu a Bauchi misali, duk sanatocinmu, in ba shari'a ba ne ta kawo su, akwai wanda za a ce a shi tsintan sa kai bola kuma ya zama sanata, ko kuma a ce ya tsintan sa kai a bola shi ya zama gwamna. Ashe shari'a ce ya ce wani dan gidan wani ne, har ma wani abin da za a masa gori ma ya ce masa ai shi ba dan gari ba ne, amma dai an san ubansa da uwar shi, sai a ce amma shi ba dan gari ba ne, iya wannan gorin za a masa, iya wannan gorin za a iya faɗan haka. Amma dai ka masa gori cewa bai da uba, wannan mummunan abu ne. Ba san ubansa, wannan mummunan abu ne. Kuma yana daga cikin abin da shari'a ta duba, ba za a ba ma wanda yake bai da uba shugabanci ba. Saboda me yasa kuka sani? Saboda al'umma in suka zo za su dinga aibanta shi su da za a yi akan wannan abin shi ne. Wannan aibin da za a masa zai zama al'umma za su bar ganin mutuncinsa da kimansa a idon mutane, ba za su masa da'a ba. To wannan shine yasa shari'a ta ce kar a bashi. Kuma shari'an majority malikiya ce take ƙarƙashin wannan saddu Zariya. Wani lokaci Umar dan Khattab ya sa shugaba a garin Makka, sai ya haɗu da shi ya ce masa, wa ka bari musu gwamna a garin Makka? Ya ce masa, na bar musu wani bawa ne daga cikin bayin mica. Ka bar musu bawa kuma? Ya ce, ai shi masanin Qur'ani ne kuma masanin shari'a ne da sauransu. Ya ce, to a wannan dare kai. Saboda manzo Allah ya ce lalle wasu al'umma, wani daga cikin wannan al'umma Allah zai ɗaga su sanadiyan karatun Qur'ani da suka iya, wasu kuma zai kaskantar da su saboda jahilci da suke da shi. Shine lissafi. To duk wannan ba matsalar komai a ciki. To Marwan yana faɗan saboda me in ba haka ba ba za su saurari huɗu ba, shine hujjansa. Amma wannan hujja ce da malamai suka ce ba daidai ba ne. Malai ce babu zikir ibahatul kurujin nisa'i fil idaini ila al musalla wa shuhudul khutbati mafaraqatin lirijal. Babi da zai magana akan ya halatta mata su fita zuwa sallan idi, zuwa musalla, kuma su shaidi hudubar da za a yi na ranan idin, amma su suna gefe, ba su tare da wajen da mata suke, maza suke kai. Mata daban, wajen maza daban. Wannan duka me abu ne da ya halatta a ciki. Wa Ummu Atiyata qalat amarna an nakhruja al huyada wa yawm al-idaini wa dhat al-quduri fayashhadna jama'at al-muslimina wa da'awatihim wa ya'tadhilna al-huyad min al-musallahunna. Qalat imra'atan ya rasulullah ihdana laysa laha jilbaban qala litalbisaha sahibaha min jilbabiha. Wannan hadisi daga Ummu Atiya, idan Allah su tabbata a gare ta, sunanta aka ce mata Fatika, wasu ka ce Fatika sunanta, wasu ka ce a an yi saɓani game da sunanta. Ummu Atiya tana daga cikin masana fiqhu a cikin mata a lokacin manzo Allah. Da yawa zaka ga hukunce hukunce ana magana akai, hatta wankan gawa da sauransu, tana daga cikin wadda ta iya shi da sauransu. Take cewa manzo Allah ya umarce mu, in sahabi ya ce amarana, to wannan yana nufin waye mai umarnin? Manzo Allah ne. Saboda sahabi in ya ce kaza umirna wa kaza kunna nara, kawai in ya ce haka aka umarce mu, haka muka ga ana yi, sahabin ya faɗi wannan, in ya ce lokacin manzo Allah kawai magana ya kare. Amma in bai ce lokacin manzo, amma in ya ce kawai kaza umirna, haka aka umarce mu mu yi, to yana nufin manzo Allah ne. Haka aka ce mun gani ana kaza, to yana nufin lokacin manzo Allah ne. Amma in ya keɓance ya ce lokacin kaza da tabi'i, to wannan kuma daban. Amma sahabbai suna cewa me an umarce mu, take cewa an ce mu fita filin sallan idi, har ta mai haila aka ce ita ma ta fita sallan idi. Amma in ta zo sai ta zanna a can gefe, kar ta shiga sahun sallah. Wa zatul kuduri, hatta mata, ƴan mata da suke ana ɓoye su ne a gida, ba sa zuwa ko ina, suna cikin ɗaki ko abinci ma ba su ake da sauransu. Barantana ma in ta fita wani abu, su tunda ana wannan irin kulle da nan. Da a baya za ga mata mai in yarinya ta kai matsayin budurwa ba ta fita ko ina, a gida take kawai, ba ta zuwa ko ina. To irin wannan tunda suna yi, suka ce manzala ya ce a fitar har da su, fa yashhaduna jama'atul muslimin, dan su shaidi jama'an musulmai, wa da'awatihim, kuma da addu'o'i da za a yi da sauransu. Wa ya'tadilna al-huyyad min al-musallahunna, amma su masu haila su koma can gefe kar su shiga cikin sahu wajen sallah. Qalat imra'atan, sai wata mata ta ce, ya rasulullah, manzala ihdana laysa laha jilbaba, cikin mu akwai wadda bata da ma hijabi da za ta sa, ita kayanta ƙwaya ɗaya ne ko biyu.
Ba ta ma da hijabi da za ta sa. Sai manzo Allah ce litalbisaha sahibaha min jilbabiha, makwabciyanta ko abokiyar zamanta ita ba ta aron hijabi. Wata hala tana da biyu ko uku. Wannan abin da ya shafi aro kayan ado na mata fa, wannan tun da ana yin shi. Tun lokacin manzo Allah ana yin sa. Mace in za ga mata suna da wata tana da jaka, wata za ta dinga karɓan aro za ta je biki, wata za ta karɓi aron sarka, wata za ta karɓi aron takalmi, hatta himar wata za ta karɓi aro ta je da shi. Duk wannan ana yi tun da. To wannan abu ne da tun da ana yin sa. Nana Aisha ai ta karɓi aron sarkan wuya na Zainab, suka tafi wajen yaƙi da manzo Allah, har sarkan ya faɗi, raƙumi ya kwanta akai. Aka ta nema har aka saukar da ayoyin da ke magana akan yin taimama a sallah da sauransu. Wannan duka na gwada ma musulunci ya girmama mata. Wallahi duk addinan duniya babu addinin da ya ba wa mata muhimmanci kamar musulunci. Kaga Safa da Marwa da ake yi fa, a je Safa a dawo Marwa, saboda me aka fara yin shi? Saboda mace ne ta yi, mace ne ta fara yi, mace ne ta fara yi, kuma aka ɗauke shi zama addini. In ka je kai aikin hajjin baka yi shi ba, dole yana cikin sharadi. Duk wannan na gwada ma abu ne da musulunci ya ba da muhimmanci wa mata da abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu. Malace babu rukusatu fil la'abi alladhi la ismata fihi fi ayyam al-eid. Babi da zai magana akan ya halatta ayi wasa, ayi tsalle-tsalle, ayi wasanni na sallah da al'adunku da yake ciki a gwada, amma me wanda babu sabo a cikinsa. Kar a yi ya wuce gona da iri, kar mata su fita tsirara inda suka ga dama, kar su yi munanan abubuwa, kar a dinga zagi, kar a dinga cin mutunci. Amma dan wasan sallah ya halatta, al'adun kowanne da inda suke tafiya da sauransu. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat dakala Abubakar wa indahu wa indi jariyatan min jawari al-ansari تغنين بما تقولت الأنصار يوم البعث. قالت ولست بمغنيات. فقال أبو بكر أما ضمير الشيطان في بيت رسول الله وذلك يوم عيد. فقال رسول الله يا أبا بكر إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. Wannan hadisi na As-Siddiqa bint As-Siddiq, idan Allah ta tabbata gare take cewa manzo Allah wata rana Abubakar ne Siddiq ya shigo wajenta a ranar sallan Idi, sai ya zamana akwai wata mata daga cikin matan garin Madina. Wannan matan tana waƙa, tana faɗan waƙoƙi, tana ziga mutanen Al-Ansar kamar lokacin da aka aiko manzon Allah ya zo wajen su. Saboda me yasa take wannan zigan da sauransu? Ta yi ne saboda ta san matsalolin da suke ciki. Sun yi shekara 120 tsakanin Ausu da Khazraj suna faɗa tsakaninsu, kuma ƙabila ɗaya ce. Ƙabila ɗaya ce akan abin da ya shafi raƙumin wata, ‘'yan raƙumin ne na wata budurwan wani a can a cikinsu. Ita fa wannan budurwan ‘yar can ne, wanda yake nan kuma sai zai aure ta. Sai wani a can da yake son ta bata yadda ba, sai ya kashe ɗan raƙuminta. Kawai shi kenan aka ɗaura kayan yaƙi aka ci gaba. Kamar a ce ‘'ya'yan baffa ne da ‘'ya'yan baffanu suka hau yaƙi, sai da suka yi shekara 120 ana yaƙi. Kuma Allah ya yi wannan ne saboda fitinansu da bala'insu, don Allah ya ƙarar da su, ya jarabe su. Sai aka bar mutum ɗaya a cikinsu shugaba, shine Ubay bin Salul. Shi ma wani irin cutarwa ne bai manzo Allah ba. Ubay bin Salul wani irin cutarwa ne bai manzo Allah ba. Kaga da manzo Allah ya samu wancan sauran duka ya kake gani? Kaga akwai ƙalubale. To a wannan shekaran su 20, 120 suna faɗan nan. Ba ƙare ba wannan faɗan. Da manzo Allah ya zo ya yi sulhu tsakanin su duka, wannan faɗa ta ƙare babu ita. To sai suke waƙa, suke faɗan yabo da abubuwan da manzo Allah ya zo da shi ne ni'ima da sauransu. To shine sai zo tana karanta mana na Aisha wannan abubuwan da sauransu. Ana gidan manzo Allah ana karantawa. Fa qala Abubakar, sai Abubakar ce, a mazamiru shaytanu min baiti Rasul sallam, shin abun waƙa na shedan, sarewa na shedan a gidan manzon Allah? Wa zalika fi yawmi idin, a ranan kuma ranan sallan idi ne. Fa qala Rasul sallam, manzo Allah ce ya Ababakar, sai mai ce ya Abubakar, inna li kulli qaumin idan, lalle kowace al'umma suna da ranan idin su, wa hadha iduna, wannan idin mu ne, kaɗan ba su su dan ji daɗin su yau ɗaya, yau ɗaya kan a ba su. Manzo Allah ya ce a'a, ba su. Saboda me? Manzo Allah bai hana su ba lokacin. Wanda za mu ji hadisi na gaba wanda zai ƙara fito mana da abubuwan da yake ciki. Wa na Aisha, na'am na'am, wa na Aisha radiyallahu anha qalat Dakala alayya rasul sallama wa indi jariyatan tughannina bi ghana'i ba'sihim, fattaja'a ala firashi wa hawwala wajhahu, wa dakala Abubakar fantahanani, faqala: مزامير الشيطان عند النبي صلى الله عليه وسلم. فأقبل عليه رسول الله فقال: دعوه. فلما غفل غمزهم فخرجوا. Wannan hadisi na As-Siddiqa binti Siddiq take cewa manzo Allah burka su tabbata gare shi wata rana a gida ma'aifinta na Abubakar Siddiq, wata daga cikin mutanen garin Madina wata ta shiga tana mai dan wasu yabo a gidan manzo Allah, tana faɗan abubuwan da suka samu na ni'imar musulunci da sauransu. Fattaja ala firashi, manzo Allah kuma yana dan shingide akan taburman sa yana zanne akai. Wa hawwala wajahu, amma baya kallon su, yana fuskantar wani waje daban. Sai Abubakar ya shigo, Abubakar ya ce: "Kai, ku bari, ku wuce, ku fita." Ya hana su. Sai manzo Allah ya ce: "A ku bar su." Sai ce: "Mazamiru shaytan a gidan manzo Allah." Sai manzo Allah ya ce: "Dan bar su, Abubakar, ka bar su, da uhu ka dan bar su, su dan ci gaba da sauransu." To da manzo Allah ya juya ya ci gaba da wani abubuwa daban, sai Abubakar ya harare su. Hararan da ya musu kawai sai suka fita, sai suka wuce suka fita. Tunda manzo Allah ya ce a bar su, amma dai dan harara da ya musu kawai sai suka wuce suka fita, suka tattare nasu yana suka tafi. Wa kana yawm idan yal'abuna fihi Sudan bil dafaraq wal harb, fa amma fa aqamana wara'ahu qaddi ala qaddi wa huwa yaqulu: dunaki ya bintu Arqad, hatta idha malakat fa qala: hasbuka? Qalat: qultu na'am. Qala: fazhabi. Manzala a ranan da ranan idi ne suna wasa mutanen Sudan. Ana ce Sudan ana nufin mutanen Afirka, sun je suna dan wasa wara'ahu. Sai ta ce na zo na tsaya a gefen manzala, wara'a qaddi wa qaddi, ta zo da zanna, manzala yana fuskanta, sai ta zo me, sai ta tsora kafadanta a nan, kanta a nan jikin kafadan manzala, ya zama kumatunta ne yana manne da kumatun manzon Allah. Tana zanne tana kallo kawai. Manzala ce mata: "Bai ishe ki ba ne har yanzu?" Ta ce: "A'a, da dan saura ne manzala, ka dan jira." Ita kuma ba damuwanta mene ba kallon, a'a, take cewa tana so ne a cikin matan manzon Allah wata ta zo ta dan gani, ta ga ya matsayinta a jikin manzon Allah, ya matsayinta a wajen manzon Allah yake. Ka san mata haka suke, duk lokacin da mijinsu yayi wani mata wani abun bajinta, za ta so ta dan gwada ita ma, eh, ita fa yanzu ta samu wajen zaman da tana da abu matsayi. Ko da ma manzon Allah inda yake sunna na Aisha, yake jin yana son ta, dan an tambaye shi cikin mata wa ka fi so a duniya, ya ce mata Aisha, ya ce Aisha. Cikin mata fa, a cikin maza fa, ya ce ma'aifinta. To duk wannan na gwada ma abu ne da ake manzo Allah ya yi a wannan lokacin da sauran. Sai manzo Allah ce me? Dunaka ya bin arfaqadin. Aka ce kai koma gefe da yaku, ku dinga ragewa da yaku ƴan kabilan Arfaqad. Ana nufin cewa me? Mutanen Habasha ana gaya musu da wannan laƙabi Arfaqadin, ana gaya musu wannan laƙabin. Kaga wannan in ba ka duba malamai da suke tafsiri na hadisi ba da sauransu, to ba za ka iya fahimtar me ake nufi a nan. Shi yasa ba mujarradin kawai ka iya larabci za ka zo ka fassara wasu hadisi da sauransu. Kuma mutum yana da buƙatuwa shi larabci in ka iya shi wasila ce zuwa ga sanin abubuwan da ya shafi addini. Amma ka koma ka ga malamai ya suka fassara aya, ya suka fassara hadisi akai. Ba kawai mujarradin larabci za ka zo ka fassara ba. To yake ce mata, manzo Allah take cewa mi hatta idza malakat, sai da jina gaji sai ta ce mi hasbuki, sai manzo Allah ce ya ishe ki, sai ce qalat na'am, ta ce eh, fa zahabi, sai suka yi manzo Allah ce to shikenan suka fi, sai suka tafi, magana ya kare aka gama wannan. Hadisin mu ɗaya da ya rage babin za mu karanta annabi shi kenan. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu qala bainama al-habashiyyun yal'abuna inda nabi sallama biharabihim dakhala Umar fa'awa ilayhim hasinan fasabbahum bihi qala da'uhum ya Umar. Umar dan Khattab daga Abu da yake cewa manzo Allah buka tabbata ga Abubakar yana ne mutanen Habasha suna nan suna wasa da sauransu a nan a wajen ana mai a ranar sallan Idi. Umar dan Khattab sai ya shiga, sai ya ƙoƙarin ya kore su. Da ya ƙoƙarin ya kore su sai manzo Allah ya ce haka dan ba su, sai aka ba su. To daga baya ne shine wannan hararar da Abubakar ya musu fita. Duk wannan na gwada ma cewa ana kiyayewa kar a zoma abubuwan da yake ya wuce gona da iri, amma dan wasanni da ake a sallah ba za a ce haramun ba ne. Al'adu da za a gwada akwai abubuwan da suke ciki na haramun, amma a ƙoƙarin aka tsaftace su da komai ba za ka ce haramun ba ne. Dan wasanni da ake da sauransu da abubuwan da ke da alaka, sai dai a kiyaye me fita tsirara da faɗa da munanan abubuwa da ake. Yana daga cikin abubuwan da me musulunci bai yarda da shi ba. Shi musulmi baya faɗa da ɗan uwansa musulmi. Duk wani abin duniya da ke tsakaninku da shi wannan ka kawar da kai. A me ake dubawa? Addini shine mafi a'ala. Addini ya haɗa ku, to ka tsaya kan addini da ya haɗa ku. Kar ka duba kabilan wani kaza ne, kabilan wani kaza ne. A'a, ba kabilan zaka duba ba, musuluncin da ya haɗa ku yafi kabilanci.
Kuma da ba kabilanci yana nan har abada ba zai kare ba, haka manzo Allah ya faɗa ce, amma al'amari ne na jahiliya, mummunan abu ne. Jahiliya ne, jahiliyanci ne ka zo ka ce a kai dan kai yanzu kai asalin bagere ne, kai dan ƙasa ne, kai ba bako ba ne, kai bageren ƙasa ne, dan kai gori mu a wannan bai dace ba. Ko kai dan wani gari ka ce a ni dan waje kaza ne, ni dan nan dan ƙasa ne, dan waje kaza ne. A ba daga cikin musulunci. Musulunci ya haɗa ku to ya fi komi, ba abin da ya fi shi. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci, Allah ka tabbatar da mu akan musulunci, karɓi rayuwar mu akai. Ya Allah, muna roƙonka duk inda musulunci yake cikin ƙalubale, Allah ka kawo mana sauƙi a kansa. Ya Allah, abin da suke neman mu da fitina na gida da waje wannan ƙasa ta mu, Allah ka fi mu sani, Allah ka mana maganin su. Allah ka ba mu shugabanni da za su ji tausayin mu. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu ruwa mai tsafta ba ruwa mai rusau ba. Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Kowa na da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda yake gudun sharri da fitina, Allah ka tsayar da shi akai. Allahumma anta Allah anta as-samad ahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.